اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ƴan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum kyakkyawan tanadi ranar gobe kiyama. Aka yi ilimi ba yi aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye mu. Kuma shi duk tushen aiki gaba ɗaya ma ba ilimi ba, duk komai ma ikhlasi shine tushen komai, a nufi Allah da abin da aka yi. To Allah ya ba mu nufin Allah da abin da muke yi, alfarman manzo Allah. Alhamdulillah ƴan uwa, yau muna 19 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan Julai shekarar miladiya ta 2026. Alhamdulillah, karatunmu na fiqhu na risala muna babi da malam ya mana shi akan tafi a sallan matafi. Mun je ƙarshen babi. Karatun da muka yi sati 2 da suka gabata, mun taso daga inda malam yake cewa wanda ya zo ya dawo daga tafiya ya zo gida alhalin bai yi sallar azahar da la'asar ba, abin da ya rage kuma rana za ta faɗi bai fi a sallaci raka'a uku ba rana za ta faɗi, to wannan zai sallaci azahar da la'asar, zai musu sallah sallar matafi, ma'ana zai musu kasaru, ko ce zai yi ta raka'a biyu. Idan kuma abin da ya rage rana ta faɗi ya zama na raka'a biyu ce ko kuma raka'a ɗaya, to zai sallaci azahar wanda yake hadariya, ya sallaci la'asar kuma safariya, ma'ana azahar zai yi ta cikakkiya tunda ya riga ya zo ta fita daga lokacinta, sai la'asar ce ragowar lokacinta, ita kuma zai yi ta safariya, shine zai mata ƙasar raka'a biyu. An yalwata bayani a wancan zaman namu a wannan matsala, tana da yalwataccen bayani daidai gwargwado dai na yi bayani a wancan zaman namu. Malam ya ce kuma da zai shigo ya zamana saura raka'a biyar, ya manta bai yi azahar da la'asar ba, ya zamana ya shigo, ko ma ba mantawa i ba, bai azahar da la'asar ba, ya taso daga inda zai taho bai azahar da la'asar ba, kawai ya taso, ko kuma lokacin su bai ba, kuma a lokacin yayi bai tsaya yayi ba, ko ma dai me yasa bai yi ba, ya taho ya zo bai tsaya kuma yayi a hanya ba, ina shigowa sai ya zamana tsakaninsa da rana ta faɗi bai fi a raka'a ci raka'a biyar ba rana za ta faɗi, to da azahar da la'asar duk zai yi su sallar mai zaman gida, ba sallar matafi ba. Hakanan idan ya zamana saura raka'a huɗu ko kuma mafi ƙaranci daga raka'a huɗu, to zai sallaci azahar safariya, la'asar kuma zai sallace ta hadariya. Ma'ana wato in ya shigo ya dawo daga tafiya, wancan idan ya fita ne, ya fita daga tafiya, ya fita daga gida zai tafi, bai azahar ba bai la'asar ba, ya zamana kuma ya riga ya fita wanda yake zai fara ƙasar, to sai ya zamana ya fitan kuma saura rana za ta faɗi bai fi raka'a uku ba, to zai sallaci su gaba ɗayan su sallar matafiya musu ƙasar. Kuma a saura bai fi a sallaci raka'a biyu ba ko raka'a ɗaya rana za ta faɗi, azahar zai yi ta cikakkiya, la'asar ya yi ta ƙasaru. Wannan kuma in ya shigo ne ya dawo daga tafiyar, ya zamana saura raka'a biyar rana ta faɗi, to da azahar da la'asar duk zai yi su ƙasaru. Idan kuma ya mafi ƙaranci daga haka ne, ya zama ta yi ƙasa da raka'a biyar, to shikenan da la'asar zai sallaci azahar ƙasaru, la'asar kuma zai sallaci ta cikakkiya. Idan kuma ya zamana ya zama saura wato abin da ya rage alfijir ya keto raka'a ɗaya ne, raka'a ɗaya alfijir zai keto, ko kuma mafi yawa daga raka'a ɗaya, gashi bai sallaci magariba ba, bai sallaci isha ba, to zai sallaci magariba raka'a uku wanda dama ita baya mata kasaru, la'as isha kuma zai sallace ta hadariya, ma'ana zai yi ta sallah cikakkiya, ba zai mata kasaru ba. In ya dawo daga tafiya kenan, ya shigo saura raka'a ɗaya alfijir ya keto, ko kuma yayi sa'a saura raka'a biyu ne ma, to duk dai ko me ita sallar magariba baya mata kasaru, zai yi ta cikakkiya, a isha ce zai yi ta wato kasaru. Idan kuma fita zai yi, ya fita zai fita ya tafiya.
Ai ya riga ya fito daga gida. Kamar misali a ce yanzu mutum ya fita ƙarfe 4 da kwata ko 4:30, ya fita daga gida, har ya fita wajen gari, ya fara fita wajen gari inda za a fara kasaru. Aka duba sai ya ga cewar saura raka'a ɗaya alfijir ya keto, bai fi a sallaci raka'a ɗaya ba, misali saura minti 2 ko 3 alfijir ya keto, ko kuma mafi yawa daga haka, to zai sallaci magariba, dama ita baya mata kasaru, ya sallaci isha, ita kuma zai mata kasaru. To a nan ƙarshen fasalin ya tsaya, nan muka tsaya da karatu, a nan malam ya tsaya da zancen sallar matafiyi, kuma na yi bayani daidai gwargwado wancan zaman namu, inda sallar matafiyi, sallah ta tafiya ɗin nan tana da rikice-rikice da yawa, tana da hukunce-hukunce da yawa, ba'arinsa jashi duk mun yi a cikin Bulugul Maram. Ba zan manta ba sanda muka shigo babin sallar matafi a Bulugul Maram, an daɗe ana yin hadisan, tunda a can ne za a fiyar ta bayani ma mazigaran manzo Allah ce ko aikin manzo Allah ne, a ji kuma inda malamai suka saba da inda kuma suka yadda, wannan ga inda ya ɗauka, wannan ga inda ya ɗauka, duk mun yi a can baya. Dan shi mai risala a iya nan ya takaita, saboda wannan inda ya takaita da wannan hukunce hukunce kuma wannan su ne ummahatu, daga cikin su kuma ake samun duk abin da suka resanta. Kamar yadda na faɗa wancan zaman, na tsaya na ɗan daɗe, na ɓata lokaci ina maganar harkar tafiya a sallar matafiyin nan, saboda zaka dinga jin yawan ana yawan tambayin malamai harkar matafiyi, saboda yanzu duk an rikita al'umma. Kuma abin da ya jawo wannan, saboda sauraron kowa a addini shi jawo wannan, ko kuma kowa zai magana a addini, wanda ya kamata ya magana addini, wanda bai kamata ya magana addini ba yana yin magana addini, shi yasa duk aka rikita al'umma a irin wannan. Domin ba zai yiwu a ce ka je ka ji karatun malami, kai kuma shikenan kai ma ka zama mai fatawa ba. Wannan dole a ɓatar da al'umma. Kai kanka baka gama samu ka jiyowa kai karatun, to bare yanzu zamani da muke ciki, mutum ne yana zuwa lecture zai ji, ko kuma ma a kaset zai ji, ko a waya zai ji, to shikenan shi ma sai ya fito ya ba da fatawa akan wannan matsalar. To kaga al'umma ta shiga cikin fauda mai girma. Allah ya tsamo mu gaba ɗaya, Allah ya cetar da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riske ta alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan muka za mu ci gaba da karatun mu na yau. Malam ya ce babun fi salatul juma'ati. Wannan babi ne da malam yayi shi akan sallar juma'a. Sallar juma'a farilla ce, farilla ko ta ainihi akan dukkan musulmi. Dukkan musulmi wajibi ne, fardu aini. Abin da ake cewa fardu aini, wanda wani ba zai ɗauke wani ba. Ana cewa akwai fardu, daman farilla iri biyu ne, akwai fardu aini, akwai fardu kifaya. Fardu kifaya wanda shashin musulmai in suka yi sun ɗauke wa shashi, amma fardu aini, abin da ake cewa fardu aini, wanda kowane musulmi shi akan kansa ana neman sa da wannan farilla. Sallar juma'a fardu aini ce, illa iyaka shari'a ta toge wasu mutane wanda bata zama musu wajibi ba, ba wai bata zama fardu aini ba, a farniyancin tana nan, wani abu ne arili ya zo kan wayannan mutanen ta zama musu ba wajibi ba, domin ta zama farilla daban, wajibi daban. Farilla a wannan shari'a tana neman kowa wannan farilla, kuma duk abin da shari'a ta ce daman fardu ne, farilla ne, to akwai azaba a barin wannan abu. Falala Allah ce kuma kai wannan abu ya baka wato lada, amma daman Allah shi ya halice mu, shi ya yi mu, mu bayinsa ne, ya sa wannan abu wato dole ne a yi a shari'a, to dole ne a yi shi. To shine farilla. Wajibi kuma a abin nan wajibi ne akan kowa, illa iyaka shi wajibi idan wata larura ta zo, to sai wannan wajibcin ya kau, kamar yadda za mu ji a ciki, malam zai faɗa a cikin babin juma'a. Ita juma'a kamar yadda na faɗa farda aini ce, an farlanta ta kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana Maka aka farlanta juma'a, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara yin juma'a ba sai da ya hijira ya zo Madina, saboda a Maka ana zaman tsoro, ana zaman sallar kullum mata ya ake samu a yi ta, wanda yake sai can ƙarshen zaman Maka ma aka fara sallar. Da akan tauhidi ake ta rigima da mutanen Maka, sallah ba a samu, ana ba a samu, manzo Allah bai yi juma'a ko ɗaya a Maka ba har sai da ya hijira ya zo Madina. Mun yi, ina jin a wancan satin ne ma da muke almaru Muhammadiyya, manzo Allah da ya hijira da man farillancin juma'a tana nan an farlanta, wanda yake mun faɗa ma a shashin bako a cikin almaru Muhammadiyya ne, wani sahabin da ya yi juma'a da sahabban manzo Allah, manzo Allah yana Maka, manzo Allah da ya zo daman ya ɗan yi kwanaki a Quba kafin ya shiga cikin Madina. To da ya tashi ran juma'a ne manzo Allah ya shiga cikin Madina. To ran juma'a nan, juma'a lokacin ta yi akan hanya, manzo Allah ya tsaya yayi sallar juma'a a masallaci. Manzo Allah bai taɓa barin juma'a ba sai dai a halin tafiya. Halin tafiya kamar da za mu ji a ciki zai gaya mana, ita sallar juma'a wajibi ce, amma wajibcinta ya saraya daga matafi. Matafiyi ba wajibi ba ne ya juma'a. In ya juma'a yayi ya kyauta, ya samu, amma bai juma'a ba, to wannan daman ba ta kansa. Shi matafiyi ba juma'a kansa, haka nan mace ba juma'a a kanta, haka nan yaro ƙarami wanda bai balaga ba ba juma'a a kansa. Haka nan kuma za mu ji kamar da dai a cikin babin da zai gaya mana wanda juma'a. To ita juma'a kamar da yana faɗa farin aini ce, kuma manzo Allah ya faɗi narko. Malamai suka ce wannan ijma'an daman duk wani abu na hujja na addini ya haɗa kan fardiyancin sallar juma'a.
Alqur'ani ne da hadisi da kuma ijma'in malamai. Qur'ani Allah ya faɗa, alladhina amanu ko alladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' zalikum khairul lakum. Gashi nan aya alqur'ani Allah ya faɗa. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magani, ya faɗa hadisin sallar juma'a da yawa a hadisai da yawa. Hadisi jami'i da ya zo ya nuna matuƙar fardiyancin juma'a mafi ƙarfi shine hadisin Baihaqi da ya ruwaito, Tabarani ma ya ruwaito, na Abi Huraira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya bar juma'a domin wulakantawa da ita ko musu gare ta, yana da kuma shugaba adali ne shugaban ko fajiri ne, ba ruwan shari'a, adali ne ko fajiri ne, ya bar juma'a saboda wannan, manzo Allah ya ce kada Allah ya tara taron wannan mutumin. Manzo Allah ya ce kai ala ku faɗa kama ala wala salata la, ba shi da sallah, ala wala zakata la, ba shi da zakka, ala wala birra la, ba shi da biyayya ma, duk abin da yi ba shi da shi. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala, Allah ba zai karɓi farillarsa ba wala nafilarsa. Haka manzo Allah ya ce sallah akan sallar juma'a. Malamai suka ce wannan hadisi jami'i ne da nuna lallai wujuban fardiyancin juma'a, in dai ba wani mani'i ne ya zo ya sa ba za ka juma'a nan ba, kamar da za mu jima ne a cikin mun shiga babin. To juma'a wajibi ce, fardu aini akan kowane musulmi. To malam yayi wannan babin akan sallar juma'a, ya ce wasa'yu ila juma'atu faribatun, ya ce tafiya zuwa juma'a farilla ne shi kansa. To suka ce to ai tunda ita kanta sallar juma'a farilla ce, me yasa malam kuma zai kebe ce tafiya zuwa gare ta farilla ne? Saboda fardiyancin sa'ayun baya wato kawa kan bayi sai lokacin juma'ar yayi. Shi yasa Allah ya ce ya ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Kaga bai faɗi cewa idza nudiya, Allah ya ce shi ko ba za a yi kira lokaci bai ba, sai an kira, sannan aka yi kira lokaci ya to sannan fardiyancin ya hau kan kowa. Inda ya ce wa sa'yu ila juma'ati faribatun wa zalika inda julusil imami alal minbari. Yace wannan fardiyancin ba da ya zama wajibi ne, ma'ana duk abin da kake yi ka bari ka to juma'a, wannan wajibi ne, fardu aini ne, Allah yana nema akan kowa ɗaya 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 musulmi. To idan liman ya zo ya shigo masallaci, wannan duk abin da kake yi baka bari ba liman ya shiga masallaci, to zunubi kake, kana saɓawa Allah ne wannan abin da kake yi. Eh, zunubi kake. Amma in liman bai zo masallaci ba, a daman wannan wajibi ne zaka yi juma'a, kai ma ka sani tana kanka, fardiyancin tukunna bai hau kanka ba, abin da kake ba zai iya zama haramun ba, zai zama kana yin wani abu ne wanda kuma in ka tafi kai tahajidi ka tafi da wuri, shi kuma wannan yana da wata falala, zaka samu falalar wannan kamar yadda za mu ji a gaba. Amma fardiyancin na ka tafi ka bar duk abin da kake, in ka tsaya kana wani abu, wannan kana sabawa Allah. To idan liman ya je ci ga cikin masallaci, wa akhadha al-mu'azzinuna fil azani, ya ce lokacin da liman ya shiga masallaci ya hau munbari, masu kiran sallah suka hau kiran sallah. Malamai suka ce me yasa malai ya ce masu kiran sallah? Saboda suka ce a wannan akwai hikima guda biyu a ciki, duba da cewa ba masallaci ɗaya ba ne, yana nufin dukkan masu kiran sallah na kowane masallatai, kai masallacin da kake ana magana da mai kiran sallah, ko kuma a masu kiran sallah domin masallaci ma gaba ɗaya ma shugaban masallatai gaba ɗaya masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana nan, ba mai kiran sallah ɗaya annabi yake da shi ba. Manzo Allah yana da masu kiran sallah har wajen guda uku a masallacin sa. Shi sa ya ce har idan masu kiran sallah suke kiran sallah, dan zai yiwu ba lallai ne wanda ya kiran sallah farko ya zama shine yayi na biyu ba. To kowanne ne ma yayi da ya mai kiran sallah ya kama kiran sallah, to kuma liman ya zo ya hau minbari, domin daman kiran sallar ba za a yi ba sai liman ya shigo masallaci. Zamu ji kiran sallah da ake yi yanzu guda biyu na juma'a daga baya aka yi shi, abun ba zamanin manzo Allah ba ne, kamar yadda za mu ji. Malai ce wa sunnatul mutaqaddimatu an yas'adu hina idhin alal manabiri fa yu'azzinuna. Yace tsari wannan yana nufin sunnan nan da ya ce ba wai yana nufin aikin annabi ba, a tsari wanda yake magabaci shine masu kiran sallah su hau hina izin yayin nan alal manari, a bisa manara ta kiran sallah, fa yu'azzinuna, su kiran sallah idan liman ya shigo masallaci. Sai liman ya shigo, ya zo munbari, ya zo ma ya munbari, ya sallama ga mutane, domin liman ya shigo, yana shigowa masallaci zai zo ya tafi munbari, ya je munbari zai sallama ga mutane, sannan ya zauna a munbari. To da ya zauna ɗin nan, to kuma mai kiran sallah sai tashi ya hau manara. Manara ana hawanta ne ana yin kiran sallah domin jiyatar da wanda yake nesa. Amma yanzu kamar yadda lokaci ne ba na manara ba, akwai ala ta har wannan amsa kuwa ɗin nan, kaga shikenan. Shi sa ma yanzu ga an daina. Da duk masallaci na da ina jin mutane da yawa sun sani, za ga an yi manara a wajen masallaci, amma matakala ma ke taka a hau domin a kiran sallah, kuma ana son mai sauti wanda zai kiran sallah saboda mutane su ji. To ba za a hau wannan mimbarin ba a yi kiran sallar sai manara ka a kiran sallah ba sai liman ya zo har ya je mimbari. Waya harumu hina izin albai'u, Yace to fa yayin nan sanda liman ya shigo masallaci, ya shigo, masu kiran sallah suka hau manara za su kiran sallah, to ciniki a nan haramun ne. Wanda duk ya siyi wani abu ko ya siyar da wani abu, ya aikata haramci, kuma ya yi abin da ya cancanci Allah ya ma uquba, Allah ya ma azaba. Haramun ne a yi siye ko a yi siyarwa, da siyan da siyarwa duk haramun ne. Illa iyaka malamai suka ce za a iya toge larura ta sa cewar mutum ya zo, liman ya hau mimbari, mai kiran sallah ya hau manara ya ma fara kiran sallah, ko liman ma ya fara huɗuba, alolan mutum ta warware, ga ruwa da zai alola ba zai yi ya ɗauka ya alola ba sai ya siya. To wannan shari'a ta mar afuwa, ya ɗauko kuɗin da zai siya ya bayar a bashi wannan ruwan domin ya je ya wannan tsarkin, ya je ya yi alola, ya zo ya shiga cikin juma'a. To shi wannan cinikin an toge shi, bai shiga cikin dukkan ciniki na haramun ba, saboda shi ma wannan abin da zai yi yana sade da juma'a din. Wa kullu ma yashghilu an sa'i ilaiha, haka nan abin da duk zai shagalci mutum gabarin sai ya tafi ga zuwa masallaci, ya je idan liman ya shiga masallaci, haramun ne. Sanda liman bai shiga masallaci ba ko karahiya ne mutum ya zauna bai tafi masallaci ba, bai tafi masallaci ba, bai shirin tafiya masallaci ba, yana nan yana sha'aninsa, bayan kuma lokacin yana gabatowa. Amma da liman ya shiga masallaci, mai kiran sallah ya hau manara, ko mai kiran sallah ya ɗau a bar magana ya fara kiran sallah, to a nan duk mutum abin da zai shagaltar da shi bai tafi juma'a ba, wannan abin yana aikata shi haramun. Wa hadha al-azanu sani, malam sai yake gaya maka cewar kasancewar to yanzu fa wanda yake mu yanzu bare tsakaninmu da mai risala wajen shekara 1000 da wani abu, ya ce a wannan lokacin mai risala ma yana faɗa cewa wannan kiran sallah fa na farko ahadathatu Banu Umayya, ya ce wanda suka fara yin sa, suka farar da shi wannan kiran sallah da ake guda biyu, ɗaya ne daga cikin Banu Umayya, duk da Sayyidina Usman bin Affan shi ya farar da kiran sallah na biyu. Da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira ɗaya ake ran juma'a, ba a kiran sallah kuma sai lokaci yayi, zawali yayi, manzo Allah ya fito daga gida, ya shiga masallaci, ya je minbari, yana zuwa minbari ya juyo ya kalli sahabbansa ya sallama sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallama aka amsa, ya zauna. To mai kiran sallah zai tashi ya hau manara ya kiran sallah. Wannan shi aka sani. Haka nan zamanin sayyidina Abubakar, haka nan zamanin sayyidina Umaru, zamanin sayyidina Usmanu an yawa, mutane sun yawa, kasuwanni sun yawa, shigulgula sun yawa. Idan mutane sun shagala da harkokin duniyarsu, saboda abu ya fara nisa. Ya so mun sai na Abubakar shekara 2, kaga bayan manzo Allah da ya wafati sai na Abubakar ya yi shekara 2, sai na Umar ya shekara 10 da wata 6, sai na Usman ya shekara 12 ma shi yayi. To kaga abu ya fara nisa, shekaru sun fara tafiya, an yi yawa. To sai na Usman ya hangi cewar mutane idan aka kiran sallan nan wanda yake zawali yayi, ai kiran sallah liman ya hau munbari, to wani ma har za a yi huɗubar a idar bai ma je ya kuma. Sannan ana so, domin zai gaya mana a gaba, wankan juma'a wajibi ne, wajibci na sunna. To ba zai yiwu ma kowa iya samu ya je ya wanka ya zo ya samu sallar juma'a ba. Wani ma ya ce zai tsaya ya je ya ɗahara ya alwala ya zo, to ba zai samu huɗuba ba, sai dai ma ya samu sallar wani lokacin, sai dai ma ya samu raka'a ɗaya. To sai na Usman da ya ga haka, sai ya ƙirƙiri cewar to a dinga yin kiran sallah kafin zawali, kafin lokacin yayi da wani lokaci, a samu sa'a guda kafin lokacin da za a yi sallah da liman zai zo ya buɗe, a zo a yi kiran sallah. Lokacin da sai na Usmanu ya fara da wannan ma, akwai wani waje, wani dutse ko kuma wani gida, akwai sabanin malamai, dutse ne ko gida a nan wajen masallaci. Wasu ba sun ce a kasuwa ce wata babba da take kusa da masallacin manzo, nan sai na Usman ke tura mai kiran sallah ya hau sama ya kiran sallah dan a san cewar to juma'a ba ta taho. To da an yi wannan kiran sallah sai ga an rurrufe kantuna, abin da zai je wanka ya je yi, wanda zai je ya wankan sa, wanda kuma ba wanka zai ba, alwala zai yi, zai je ya je, wanda zai rufe, wanda yana da wani shagali da zai yi, yana da wata buƙata ta mutuntaka, ya je ya buƙatar sa har ya alwala ya zo ya shigo masallaci, liman ya same shi a masallaci. Domin abin da ake so a juma'a, liman ya same ka kana cikin masallaci, ba ka samu liman a cikin masallaci ba. Domin hadisi ya zo yana kan yana daga falala da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi tafi da wuri sallar juma'a, ya je har ya samu ya sallaci abin da Allah ya kadarta zai sallata na nafila, liman ya shigo ya zo ya huɗu ba bai yi lagau ba, manzo Allah ya ce to an gafarta masa zunubin da ke tsakaninsa da waccan juma'a da wannan juma'a, har da ƙarin kwana 3 ma, ji Abu Huraira kamar yadda yake bara. Amma sai ya cika wannan sharuɗan, ya wanka, ya taho juma'a, ya zo ya sallaci nafila, duk liman bai zo ba, abin da Allah ya kadarta ma, liman da ya zo kuma ya fara huɗu ba, yayi kawai ya saurari liman bai yi lagau ba. Domin lagawu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce idza qulta li akhika ansit faqad lagauta. Idan ka ce da dan uwanka ma yayi magana kai shiru ana huɗu ba, to kai ma kai lagawu.
Ba ma shi ba, a'a, shiru za yi shiru, ba wanda ma yake wani abu shi yayi wannan abin shi ta shafa, kai ba ruwanka. Da ka shiga ma ka hana shi, to kai ma ka shiga. Saboda falalar wannan abin nan din juma'a din. To kaga ashe wanda bai zo kafin liman ya zo ba zai samu wannan falalar ba, ba zai samu wannan falalar. Bari ma wani hadisin wanda ya fi wannan ma jami'i akan wanda ya karu akan wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yayi wanka, yayi wanka, yayi wanka irin wankan janaba, domin haka manzo Allah ya ce, domin wankan juma'a irin wankan janaba ne, yayi wankan sa irin wankan janaba, ya tafi masallaci, ya je ya sallaci abin da Allah ya kaddarta zai salla kafin liman ya zo, to duk taku da i ɗaya daga gida zai je masallaci, duk taku ɗaya za a gafarta masa zunubi ɗaya, a ɗaga darajarsa ɗaya, a kuma rubuta masa hasana ɗaya. Haka haka har ya je masallaci. Idan ya je masallaci ya nafila, ya sallaci abin da Allah ya kadarta, raka'a biyu yayi, huɗu yayi, a shida i, yadda dai Allah ya kadarta mar, liman ya zo ya huɗu ba bai yi lagau ba, ma'ana ya saurari liman ya huɗu ba, sai aka yi sallar juma'a ya jiyo, manzo Allah ya ce Allah ya gafarta ma dukkan zunubansa. Ba ma na wannan juma'a zuwa wannan juma'a ba, kamar yadda wata ruwaya ta zo, Allah ya gafarta ma duk zunuban da yi gaba ɗaya. To kaga wannan falala ba za a same ta ba sai ka riga liman zuwa. Kuma wani hadisi shi ma jami'i da manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya je juma'a a sa'a farko kamar wanda yayi ibada ne da yanka raƙumi babba, kamar qarraba badanatan, haka manzo Allah ya ce. Wanda ya je a sa'a ta biyu kamar wanda yayi wato ibada da yanka sa. Wanda ya je a sa'a ta uku kamar wanda ya ibada da yanka rago. Wanda ya je a sa'a ta huɗu kamar wanda ya ibada da yanka kaza. Wanda ya je a sa'a ta biyar, manzo Allah ya ce kamar wanda ya sadaka ya ba da kwan kaza. Yace to da liman ya fito, mala'iku sai su nannaɗe takardun da suke rubuta waɗanda suka riga zuwa masallaci. Kaga sun gama rubutawa, daga nan ba za ka shiga cikin falala a rubuta ka kazo. Da liman ya zo ba zancen rubuta sunaye, domin su ma mala'ikun da suke rubuta za su zo su zauna su saurari huɗubar liman ne, zo su saurari huɗubar da liman yake yi, sai a nan da ita wannan sa'a din ita ba duk akwai sabanin malamai, suna cewa wace sa'a ce, tun daga fitowar rana ne ake fara irga wannan sa'a ta farko, sa'a ta biyu, sa'a ta uku. Amma dai mafi jumhurin malamai abin da suka tafi, da zawali ya kawo kai, sa'a ɗaya da ta rage za a yi hau a yi sallar juma'a, to wannan sa'a ita ake karkasa ta shida ɗin. Wanda ya je a farko ko wanda ya je a biyu, sai a rarraba ta sa'a ce, kuma Allah ne zai yi wannan, kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. To shi sa zuwa kafin liman din yana da muhimmanci da gasken gaske saboda wa'annan faloli. Wal juma'atu tajibu bil misri. Malai ya ce to wannan malamai suka ce, wasu malamai da yawa sun ga cewar Abu Muhammad a nan bai kamata ya ce ahadathatu Banu Umayya ba, ai Sayyidina Usman ne ya farar da wannan kira na farko. Sayyidina Usman ko yana da stamfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun ne, annabi ne ya yi shi kawai. Domin manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun al mahdiyun min ba'di, addu alaiha bin nawajiz. Haka annabi, ku kama da haƙoran ku ba ku riƙe ta, haka manzo Allah ya ce. Sai ce to wannan a nan bai kamata ya ce Banu Umayya, duk da dai sai na Usman yana daga cikin Banu Umayya din, to amma wannan kalmar ba haka ya kamata ba, sai ya faɗi cewar Sayyidina Usman ne fara, duk da dai shi ma yana da hikimar da yasa ya faɗi haka din. Maganganu ne na malamai da yawa. Wal juma'atu, malai ya ce ita fa juma'a tajibu bil misri, ta wajaba a gari wanda yake babban gari da ya ci sunan gari, domin ba a cewa gari ya ci sunan gari sai garin da ya tara yana da gidaje na mutane da yawa, wanda wannan mutanen sun tsaya da buƙatar su ta garin, ma'ana ba sa fita daga nan su je su nemo lafiya a wani gari, ba sa fita daga nan su je su nemo abin da za su ci a wani waje. Idan ya zama akwai wannan, to ba gari ba ne cikakke, ƙauye ne. Eh, ba cikakke gari ba ne cikakke. In gari cikakke ne, duk abin da suke buƙata yana cikin wannan garin, yana cikin wannan garin. To wannan juma'a ta wajabta irin wannan garin. Wal jama'ati, haka nan da jama'a. Jama'a juma'a wajibi ne, illa iyaka akwai sabanin malamai wace jama'a ce za ta kullu da juma'a. Akwai sabanin malamai. Mu a mazhabin Imam Malik ya tafi akan cewar jama'a ba za ta kullu har ta juma'a da jama'a ce sun isa su juma'a ba sai sun kai 12. Hujjar imami a nan, hujjar malikiya a nan, imami hujjarsa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake huɗuba, wata ran manzo Allah yana sallar juma'a, ana za a yi sallar juma'a, yana huɗubar juma'a, sai ya zama na ayari ya zo, lokacin kuma ana cikin tsananin fari, sai ya zama ga ayari sun zo wanda suke kawo kayan abinci. To malamai mutane duk sai suka dare, sahabbai suka dare suka tafi suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, kamar yadda Allah ya haiko yake faɗa alqur'ani, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. To suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum 12 sun saura da annabi. Shi da Imam Malik ya ce to juma'a ba za ta wajabtu ba sai jama'a ta kai mutum 12 har da liman. Kaga mutum 11 kenan da liman. Amma wajen Imam Abu Hanifa shi mutum uku ma za su iya juma'a su.
A wajen Imam Abu Hanifa, dan dai sun kai su uku kawai za su iya yin juma'a. To shi hujjar imami kenan, wannan mutum 12 tunda su suka zauna tare da annabi, kuma manzo Allah ba su bar manzo Allah ba aka yi sallah aka idar, ba su bar annabi. Shi sa a cikin 12n nan da ɗaya zai silale a cikin su ya bar 11, to su ma juma'a ta saraya, juma'a ba ta yi ba, saboda sai sun kai 12. Mu a mazhabar Imam Malik, kamar yadda na faɗa, kuma ga hujjar imami na. To shi ne malam ya faɗa, ya ce to juma'a wajibi ce a Misra, wal jama'atu, da jama'a, jama'a ma wajibi ne sai jama'a ta haɗu sannan za a yi sallar juma'a. Wal khutbatu fiha wajibatun qabla salati. Malam ya ce to fa huɗuba a cikin sallar juma'a wajibi ne a yi huɗuba qabla salati, kafin sallah. Sallar juma'a ana yin huɗuba kafin sallah. Sallar idi ce ake yin huɗuba bayan sallah. Ita sallar juma'a ana yin wato huɗuba bayan an yi sallah. Malamai suka ce ai shi sa ma sallar juma'a saboda sauraron huɗuban nan aka kasarunta ta dawo raka'a biyu. Raka'a huɗu ce aka yi kasarar raka'a biyun nan, kamar yadda hadisin Sayyidatina Aisha yake nuna. Sayyidatina Aisha ta ce ai wannan raka'a biyun an sarayar da su ne aka mai da su a maimakon raka'a biyun nan, shine ake yin huɗuba. Shine wannan huɗubar da ake yi a maimakon wannan raka'a biyun. Wa yatawakka'ul Imamu ala qausin aw asan. Shi fa liman kuma in zai wannan huɗubar, to zai dogara ala qausin, a bisa baka, aw asan, ko kuma sanda. Ya dogara da sanda, ya dogara da ƙausu, baka ko sanda. Wannan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Ana son liman da ya haka saboda aikin manzo Allah ya gudana akan haka, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan dogara akan baka idan huɗuba ta yaƙi ce. In zai huɗuba a mimbarinsa a masallaci, zai kwaɗaitar da a fita yaƙi, ko kuma yaƙi ya zo ba zato, ko ana zaton ga wani maƙiya nan sun zo, ko za su shigo, ko za a yi wani abu, to manzo Allah zai dogara ne da baka, ya riƙe ta, tana hannunsa kuma a hannun dama. Idan ku ba huɗubar yaƙi ba ce, huɗuba ce ta haka ta juma'a, to manzo Allah sanda yake riƙewa a hannunsa na dama ya riƙe ta. Wa yajlisu fi awwaliha wa fi wasatiha. Haka nan kuma liman yana daga mundubancin wato huɗuba ta juma'a, liman ya zauna a farkon huɗubar, ya zauna a tsakiyar huɗubar. Kamar yadda ɗazu na faɗa, liman da ya shigo masallaci zai tafi mumbari ne kawai. Yana zuwa mumbari zai juya ya sallama ga mutane ya zauna. Kaga zaman farko kenan, shine wajlis fi awwaliha, a farko ya zauna. Sannan ladani ya gama kiran sallah, liman zai tashi ya huɗuba, zai raba ta biyu, in ya rabi a tsakiya kuma zai ƙara zama, shine fi awwaliha wa fi wasatiha. Haka nan a tsakiyar ta ma liman zai zauna. Sannan ya zauna na tsakiyar tata, zaman da gwargwadonsa ba a so ya wuce gwargwadon zaman tsakanin sujada biyu, sujada da sujada. In mutum yana sallah, ai kaga sujada guda biyu ce. In ya sujada ɗaya zai ɗago ya zauna ya koma sujada ta biyu. To ba a so zaman liman ɗin ya wuce wannan gwargwadon. In yana huɗuban nan yayi ta farko ya zauna, da ya zauna kar ta wuce tsakanin zaman mai sujada biyu, yayi sujada ya koma ɗaya sujada, ya tashi ya kawo ɗaya huɗubar. Kuma a wannan zaman yanzu za ga wani abin takeici, saboda kamar da kullum ake faɗa, ba a neman ilimi, ba kuma a tambayar malamai. Sai ga yanzu wani abin ma da zan faɗa yanzu da ake yi wanda yake babu shi a shari'a, sai ga yanzu limamai ne ma suke yin sa. Sai liman wai yayi huɗuba ya zo tsakiya zauna, sai ya ɗaga hannu yana addu'a. Ba lokacin, ba mahallin addu'a ba ne. Ba wanda ya ce addu'a nan wajen. Ƙwarai kuwa, ba wanda ya ce addu'a. Sai ga limamin ma shi kansa shi ke ɗaga hannu yana addu'a, duk ma mu kuma sai a ɗaga hannu, ya shafa sai a shafa. Ba wajen addu'a ba ne, wajen tafakkuri ne a cikin abin da huɗubar farko ta ƙunsa. Tafakkuri kawai zaka tsaya kai a huɗubar abin da ta farko ta ƙunsa, zai ɗora kuma ta biyu. Shine kawai abin da ake yi a nan kenan. Za ga mun yanzu abin malam ya ko ina abin ya zama mimma ta ummu bihil balwa. Abin ya zama sai ga limamin ma wanda shi malami ne ya kamata za a yi koyi da shi, sai ga shi da kansa shi yake ɗaga hannu yana addu'a. Amma ba wajen addu'a ba ne. Irin wayannan wuraren ya kamata a dinga faɗakarwa a makaranta irin wannan, saboda mutum ya dinga sanin menene abin da yake tsari yake kai, menene abin da shari'a ta zo da shi, meye abin da shari'a ba ta zo da shi ba. To shine yake faɗa, ya tsaya a farkon, ya zauna a farkon huɗuba, ya zauna kuma a tsakiyar huɗuba. Wa tuqamu salati inda faragiha. To liman yana idar da wannan huɗubar, ya gama kenan, wa tuqamu salati, sai ayi iqama. Ba a son a samu fasali tsakanin huɗubar liman ya gama da kiran sallah, duk da dai sun ce fasalin in ya zama ɗan kaɗan ne ba zai cutar ba na larura, to wannan ba laifi. Misali kamar a ce liman yana idar da huɗuba, za a yi iqama tare sallah, sai alolan liman ta warware, to za a jira shi yayi alola ya zo ya hau munbari yayi sallah. Amma in ya zamana ba ruwan da zai alola a kusa, sai ya tafi nesa zai je ya alola, to sai ya halifantar da wani kawai yayi sallah. Eh, wannan shari'a abin da ta zo da shi kenan, domin ba a so wannan ɗan tsakanin fasalin yayi tsaho, ya zamana takaitacce ne ɗan wannan tsakanin, kar a tsawaita wannan tsakanin. Kuma domin aikin wato manzo Allah haka ya gudanar, haka manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam sahabbansa, abin da ya gudana kenan.
Wallahu ta'ala alam. Za mu tsaya nan. Alhamdulillah, lokacin yayi, mun yi wajen minti 30, sannan kuma ga ma rashin wuta, kuma ko akwai tambayoyi akai. Za mu maimaita karatu. Malai ce babun fi salatul juma'ati. Wannan babi ne shi akan sallar juma'a. Wa sa'yu ila juma'ati faridatun, wato tafiya zuwa juma'a farilla ne. Wa zalika, wannan fardiyancin ku baya zama farilla fardu aina akan kowa ita fi juma'a, baya zama haka sai inda julusul imami, sai yayin zaman liman alal minbari, a bisa minbari. Wa akhadha al mu'azzinuna fil azani, sannan masu kiran sallah sun riƙa zuwa kiran sallah, ma'ana sun hau manara sun fara kiran sallah. To a wannan in mutum ya tsaya yin wani abu bai to juma'a ba, duk abin da ya tsaya ɗin nan in ba shirin towa juma'a ne, to wannan abin aikin haramun ne. Wa sunnatul mutaqaddimatu, tsari abin da ya gudana a baya, abin da ake yi tun zamanin manzo Allah da sahabbai da tabi'ai da tabi'ina, an yas'adu hina idin alal manari, su masu kiran sallah su hau zuwa manara, fa yu'azzinuna, su kiran sallah yayin da liman ya shigo cikin masallaci har ya hau munbari. Wa ya harumu hina idin albai'u, ciniki haramun ne. Haka wato ciniki ya hada siye da siyarwa, ba siye ne haramun kaɗai ba banda siyarwa, ba siyarwa ba ne kaɗai haramun banda siye, a siye da siyarwa duk haramun ne, sai dai abin da aka toge na kamar mutum a ce zai ci ruwa, alwalarsa ta warware, zai maimaita alwala, wannan siyan wannan ruwan in dai ya zama wajen tsarin su sai da ruwan ake, to wannan ba zai zama ya shiga cikin haramci ba. Wa kullu ma yashghalu al-sa'i ilaiha, haka nan duk abin da zai wato shagaltar gabarin tafiya zuwa juma'a nan shi ma haramun ne. Wa hadha al-adhanu sani, wannan fa kiran sallah na biyun nan da yanzu ake yi, ahadathatu Banu Umayya, sayyidina Usmanu ne ya fara yin wannan kiran sallah na biyu, kuma aiki ya tafi akai wanda har yanzu gashi ana yi. Wal jum'atu tajibu bil misli, juma'a ta wajaba a gari wanda yake mai suna Misru, gari cikakke. Wal jama'atu, haka nan ta zama wato ta wajabta da jama'a. Idan ba jama'a ko garin bai zama gari ba ne, alƙarya ne, to wannan juma'a bata wajabta a kansu ba. Za mu ji kuma wace masafa ce ta kai mutum in dai zai yi wannan tafiyar ya je ya juma'a, wajibi ne a kansa ya yi wannan tafiyar ya je ya yi juma'ar. In bata kai haka ba, shi ma juma'ar ba wajibi ba ne a kansu. Wal khutbatu fiha wajibatun qabla salati. Malam ya ce huɗuba a cikin sallar juma'a, a sallar juma'a wajibi ne, amman kafin sallar juma'a. Ana yin huɗuba ne kafin sallah, ba bayan sallah ba. Mun yi wani hadisi a Bulugul Maram da wani waye sahabi yake tambayar, tabi'i ne yake tambayar babansa, sahabin manzo Allah, yake cewa na ga wasu suna yin huɗuba wato bayan ai kafin sallah, bayan sallar juma'a. Yace wanda duk ya gaya maka ana yin huɗuba ko an taɓa yin huɗuba zamanin manzo Allah ko sahabbansa ba kafin sallar juma'a, to ya gaya maka zancen da ba gaskiya ba ne. Haka dai tambaye shi, ya ga wasu daga cikin shugabanni suna yin sallah huɗuba a zaune ba a tsaye ba. Yace wanda duk ya gaya maka cewar manzo Allah ya taɓa yin huɗuba a zaune, to ba gaskiya ya faɗa ba, ya faɗa maka abin da ba gaskiya ba. Wannan ba gaskiya ba ne, manzo Allah bai taɓa yin huɗuba a zaune ba, a tsaye yake yin huɗuba sallallahu alaihi wasallam. Wa yatawakkalu imamu ala qausin, liman yana dogara a bisa baka au asan ko kuma sanda. Wa yajlisu fi awwaliha, ya zauna a farkon huɗuba, wa fi wasadiha, da tsakiyarta. Wa tuqamu salatu inda faragi, haka nan yana gama huɗuba sai a yi kama kuma a tara sallah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.
Mustapha, ɗauko fanka.